So excited. Na dawo, da na dawo Najeriya kuma na zo cikin family ɗina. Kuma na daɗe, I can't even remember when last ma na yi na sa kaftan. Na ji daɗi sosai. You, hold on. Please, ina son ku bani labarin tun kafin bayan na tafi Turai har yanzu da na dawo. Me ya faffaru a gida, environment, everywhere.
Za ta baka labarin duk abin da ya faru.
Babban labari mafi rikitarwa wanda ba za mu taɓa manta da shi ba a tarihinmu shine faruwar jefa bam a cikin makarantarmu. Allah ya sa muna cikin masallaci ni da 'yar uwata Luba. Ga network ɗin makarantar gabaki ɗaya ya ɗauke kai, mun shiga cikin matuƙar tashin hankali.
Kwarai da gaskiya ya, saboda ranar da suka kira Abba suke bashi labarin, hankalin kowa na gidan nan ya tashi. A lokacin da labari ya zo wa Abba, hankalinsa ya yi mugun tashi saboda babu sabis kwata-kwata da zai samu ya jiyo muryarsu kuma ya ji lafiyarsu.
Gaskiya, kun experiencing abu mai ɓacin rai honestly. Allah ya siyar nan.
Amma dai alhamdulillah tunda ba abin da ya same su, wasu kuma waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu.
Amin amin.
Amin 'yar uwata. Ina farin ciki wallahi dawa kai yaya.
Yaya, me ka kawo mu?
Wow, ni ko? Na kawo miki chewing gum.
Oh, chewing gum.
Yeah.
Yaya, to ni kuma ina ta tsaraba. Me ka kawo min?
Ke na kawo miki idon matambayi.
Yaya, ka tuna min dariya ko?
Yaya, ina teddy ina da nace ka siya mu?
Yana Singapore jin ɗauko miki.
Teddy.
To alhamdulillah, Naufal. Na san cewa a dawowarka wato ka zo ka tarar da labari mai daɗi da mara daɗi. To amma wannan ba shi ba ne abin da za a yi la'akari da shi. Kawai a yi la'akari da abin da ake fuskanta da kuma abin da aka tarar. Abin da nake so da kai, kada ka yarda ko da wasa, kar ka saki wani ya san cewa ba ni na haife ka ba. Ka fahimta ko?
Yeah.
Kar ka saki wani ya san cewa ba ni na haife ka. Ka fahimce ni? Kar ka saki wani ya san cewa kai ba ɗana ba ne. Daga Hajiya sai ni sai kai, mu kaɗai muka san wannan. ‘Ya'yana ba wanda ya san wannan, su a ganin su kawai ɗan uwansu ya dawo. Eh to ɗan uwa ne, of course ɗan uwa ne. Amma ba wai ni na haife ka ba, to kar wani isa ni ba na son wannan. Ka fahimce ni ko? To wannan shine abin da nake so ka sa a ranka ka kuma raya. Kar ka bari wani ya ji.
Oh, Abba ka ɗauka cewar wannan magana tamkar an kai ta makabarta ne an binne ta. Nobody will heard about this, insha Allah. Mm.
To, a tun kafin ka shigo akwai plan da nake da shi. Wato wayannan kamfanukan nawa da na ƙarfe da na atamfa da na zare, su nake so in danƙa su a hannunka ka ci gaba da kula da su. Ka fahimta ko? Kuma ina so ne wato ka ƙaddara kamar kai ka mallake su. Domin duk abin da zan yi, ni zan yi ne da zuciya ɗaya kuma in danƙa su a hannunka. Ka fahimta? Ka ci gaba da yin abin da duk ya kamata. Duk abin da ka san zai kawo ci gaban kamfaninnikan nan kowanne ka yi su kamar kai ka gina su da aljihunka kake gabatarwa. Wannan shine abin da ke so ka yi, ka kuma kula da abin da ka karanto.
Watan a karon farko ni maraya ne, kuma ka zo ka mai da ni mai uwa mai uba. You give me all necessary support, kuma yanzu gashi ka zo kana mallaka min irin wannan abubuwan.
Ai Naufal, ka bar wannan maganar ma. Wannan maganar ma bata ma kamace ka ba. Kai ba maraya ba ne. Ai an ce ba maraya sai rago. Kai ko ba rago ba ne. Ka duba irin shige da ficin da kai da karatun da ka je ka yi ka dawo. Ai rago ba zai yi wannan ba. Ka fahimce ni? Duk dai babban abin da nake so kawai ka dai tsaya a kai da fata ka yi abin da za ka yi wanda zai fitar da kai kunya kuma ma ya fitar da mu kunya. Ai tamkar cewa kai ba ɗana ba ne, ai ɗana ne. Domin duk da ɗan ɗan uwanka yake ai ɗan ɗanka ne shi ma. Ko ba haka ba? Ban da haife ka a ciki na ba ne. Amma da kai da ƴaƴana ni ban ga wani bambanci ba. Ka fahimta? To da haka wannan maganar ka ma bata kawai. Duk godiyar da za ka yi, to Allah za ka yi wa ba ni ba. Ka fahimta? Yawwa.
Duk godiya za ka yi, Allah za ka yi, ba ni za ka yi ba. Saboda ka da hankalinka. Yawwa. Kai aikin ka yadda ya kamata, ka tsaya kuma kai da fata kai dai ka riƙe amana. Ni abin da zan iya gaya maka.
Insha Allah.
Yawwa. Yawwa.
Abba, na ɗan gudanar da dukkan binciken da ya kamata in gudanar.
Na.
Sannan kuma na yi finding out wasu abubuwa da ya kamata a ce tuntuni ka sani.
Yawwa.
So amma kuma na san ba ka sani ba due to your tight schedule. So, ɗaya daga cikin abin da na samu shine watan akwai barazana mai girma a tare da wannan company ɗin, saboda yana in the verge of disintegration, saboda akwai ghost workers da yawa a company ɗin. Ana biyan mutane unnecessary salary, allowances wanda bai kamata a ce ana biyan su ba. Abubuwa da yawa wanda bai kamata ba.
A wannan kamfanin.
Of course. So shi ne nake tunanin cewar ya kamata a sake restructuring ɗin company ɗin. So idan ba haka ba, gaskiya komai zai iya faruwa.
To yanzu menene abin yi?
Well, da yake kasan na karanci business administration a Singapore da kuma risk management a London. So duk hanyar da ya kamata a ce a yi managing ɗin company ɗin nan na sani. Duk kuma irin risks ɗin da ya kamata a yi taking, a yi managing ɗin risks ɗin. So zan bi insha Allah kuma ya zamto an cimma nasara. Insha Allah.
To, I don't have problem with that. Amma my concern, akwai mutanen da muka fara da su from the grassroots, kuma har kamfanin nan yanzu ya zama yadda yake yanzu. Sai ina tunanin kamar za mu yi rashin adalci lokaci guda kawai mu ce mun sallame su. Da haka sai nake tunanin ya kamata a sake duba dai me ya kamata a yi, because wato ina ganin bai kamata ne a ce mutane mata da su shekara da shekaru kuma lokaci guda kawai mu sallame su ba.
Watan as the company holders ko kuma company owners, muna da shareholders. So muna da buƙatar mu instilling ɗin confidence a tare da su na yadda muke tafikar da company ɗinmu. So dole wannan restructuring ɗin idan ya biyo kan kowa a yi shi domin a tabbatar da cewa an samu nasarar da yake buƙata a samu.
Amma ni anyway, to shi kenan, no problem, no problem, go ahead. Ka yi tsarin da za ka yi, duk abin da ka tsara da yadda za mu tunkari abin, sai ka zo sai mu sake zama. Ta yiwu ya zama na nema ina da shawarar da zan bayar. Wataƙila wasu daga cikin tsofin ma'aikatan namu a mai da su wani guri, wasu kuma a canza musu guri, maimakon a ce an sallame su. In muka yi wannan, ina ganin ai ba mu da matsala. Yawwa, yawwa. To ba da akwai maganar file wanda na baka, how about it?
Eh, wannan file ɗin da yake yana ta handle ɗin wannan cases ɗin, shi yasa ban hau kansa ba. Amma yau zan hau kansa insha Allah.
So, alhamdulillah. Yanzu kin ga semester ta ƙare ko? Kuma kin zo hutu kenan. To yaya karatun?
Karatu Abba, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Tunda an kammala, kaga sai godiya Ubangiji.
To akwai abin da nake so in jawo hankalinki da shi. Babban abin da nake so da ke, A matsayin ki na babba, ko da shi kafin ma in je nan tukunna, ba dai matsala a makarantar dai ko?
A'a, ba wata matsala Abba.
Ba wani problem. To alhamdulillah. To wayannan yara kannanki, lalle tunda Allah ya kawo ki gida ke kamata ki sa musu idanu, ki dinga nuna musu abin da ya kamata da kuma abin da bai kamata ba. In na ce abin da bai kamata ba, ina nufin in kin ga za su yi wani abu wanda bai kamata ba, ki musu faɗa. Ki jawo hankalinsu, ki da su hanya wanda ya kamata kuma ki nuna musu. Kin fahimta ko? Yawwa, dan wannan shine amfanin girma. Shine amfanin girma. To, akwai kakarki Hajiya Tulumbu. Dama tana ta yawan maganar cewa lalle lalle tana son ganin ki, tana son ganin ki. Da haka ina umarta ki da ki shirya ki je ki kai mata ziyara.
Haka ne Abba, saboda jiya ma da muke magana da Umma take ce min ta yi mafarkinta ya kamata na je. Na ce Umma dan dai kin riga ni a baki ne, amma ni ma a zuciyata dama ina son in je in ganta.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To amma ni ina so ma tambaye ki tukunna. Ki wai me tsakaninki da ita wannan kakar taki ne?
Abba, kaka ce fa.
Ni kakar taki ba, ke kaɗai ce?
To ai addu'a jikokinta ni yanda na lura ma babu wanda take so kamata, saboda ni na fi kowa son zuwa gurinta.
Na ga alama. Na ga alama. Na ga alama. Su yan uwanki ga suna tare da ita a nan, amma kullum Hajiya ta tashi ke, in ta zo nan gidan ke, in waya ke, duk dai kullum ita dai ke take tambaya.
Abba, saboda ni na fi kowa son zuwa gurinta shi yasa.
Eh to gaskiya ne. Gaskiya ne, ka kula wanda ya kula ka.
Haka ne.
Gaskiya ne. To shikenan. Amma fa in zaki tafi, ki tafi mata da wani abu. Ba fa ni zan baki kuɗin ba, ke zaki nema ki sai mata.
Ai dole.
Yawwa. Ba fa ni zan ba da kuɗin ba.
Ah to shikenan, babu matsala Abba.
Da kuɗi a wajen ki?
A ina da kuɗi.
Ki je ki kai mata ziyara. Dan tana son ganin ki ƙwarai da gaske. Yawwa. To madalla.
Wata mutu? Lubabatu. Lubabatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lubabatu.
Wato respecta, ni abu ne ya ɗaure min kai. Ita wannan yarinya ɗaki ɗaya suke da uwarta. Allah da ikonsa kuma sai muka tashi cikin wannan masifa.
Alhaji dole ya ɗaure maka kai saboda wani abu ne wanda ku tashi cikin wani alhini. Abin da ba ku taɓa tunani ba ne kai tsaye ku gan shi. So dole hankalinku ya tashi, dole kuma ku tsinci kanku a cikin wani yanayi na ɓacin rai. Na farko Alhaji, abin da nake so in tambaya shine a ɗakin da ita yarinya take kwana su nawa ne?
Su biyu ne.
Ita da waye?
Eh, ƴar uwarta ce. Ɗaki ɗaya suke kwana da ita. Ita da wacce aka kashe.
Ke tare da ke kuke kwana, tare da ita kuke kwana? Ya sunan ita wacce ta rasu?
Shukura.
Shukura ko? Rubuta mun sunan. Ya sunan ke kuma?
Liba.
To, shikenan. Rubuta mun. Lubna, ka rubuta? Alhaji, ke a lokacin da abin ya faru, baki ji alamun wata tafiya ba? Za ki iya tuna lokacin da abin ya faru, tsakar dare ne ko wajen asuba ne, ko a'a gari yana dab da zai waye, ko kuma a'a kuna shiga ɗaki ne kun kwanta?
Ko kuma gaba ɗaya kina bacci a lokacin baki san abin da ke faruwa ba?
Ba abin da zan iya tunawa. Idan na tashi kawai na ga an kashe ta.
Kuma ba su tashe ki ba a lokacin da suka aiwatar da kisan kan dan ki gansu ko kuma a'a su nemi wani abu a tattare da ke? Ba ɗaya? Akwai wani alamu da suka bari wanda kika gani kika san cewa ba na ɗakin ba ne, amma kun gan shi a cikin ɗakin?
Ni da kawai na ga na tashi daga
Ba ki ga kowa a ɗaki ba?
Babu wanda na gani.
Alhaji, kana da mai gadi a gidan nan ko ba ka da mai gadi? Ba mai gadi wanda ke kula muku da. Kun yi waya da wani abokinka za ku haɗu da shi ne yau ko da harkar business ko kuma a'a zai zo nan gida ya same ka ku ɗan tattauna wasu abubuwa hakan da kuke da personally kai da shi?
Babu. Babu.
Ke? Hajiya, a cikin waɗanda kuke da dangantakar alaƙa da su ko da a maƙota akwai wanda suka shigo gida ko kuma abokai wanda kuke mu'amala da su na mutunci, akwai wata ƙawarki ko maƙota wanda suka shigo gidanku yau?
Babu wacce ta zo. Babu. Sai dai ban sani ba ko ina cikin falo wani ya shigo tsakar gida, ban sani ba. Amma dai ba wanda ya zo wajena ba ko jiya.
Shi wannan ɗan gidan nan ne ko kuma a'a shi ma ya zo ne da ya ji wannan abin ya faru da sassafen nan?
Shi ma ɗan gidan nan ne. Ɗan gidan nan ne.
Ke ɗan gidan nan ne? Ya sunanka?
Naufal sunana.
To, ka rubuta Naufal. Eh. Shi ina ne ɗakinsa?
A'a, ba kusa da su yake ba. Shi ɗakinsa daban ne. Yana gabas da su ne. Amma ba ma a jere suke ba.
Ok, daban yake? Ok. Nufal, a cikin abokanka akwai wani wanda ya zo nan gidan jiya kuka zauna da shi kuka yi wata hira?
Babu wani abokina da ya zo gidan jiya.
Babu. Kana da budurwa wacce kake soyayya da ita? Ah, ba matsala. In Allah ya yarda za mu gano waɗanda suka yi wannan aika-aika. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ko su waye ko a ina suke, hukumar 'yan sanda ba za ta bar su ba sai ta tabbatar da ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta nemo su a ko'ina suke a cikin wannan ƙasar. Kuma ko da za su bar ƙasar nan su tafi wata ƙasar, bincike ba ƙarya ba ne zai tabbatar mana ta ina suka shigo kuma ta yaya suka yi, kuma za a kama su a hannu, kuma za a gurfanar da su su girbi abin da suka shuka. Iyakaci dai za mu ci gaba da neman haɗin kanku akan duk lokacin da muke buƙatar neman wani information, za mu kira ku ko ku je ku same mu a ofis ko kuma mu zo nan mu same ku don tattauna da ku akan abin da ya kamata a tattauna don mu samu wannan information nan.
Wannan ba matsala. Babu komai insha Allah. Ba matsala.
Sa'ilin nan ku sani duk abubuwan da kuka faɗa aka rubuta ko fa kuka faɗa ba mu muka tarsa ku ba.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ba da.
So alhajin Allah da za mu ci gaba da bincike.
To.
Kuma muna mai tabbatar muku da cewa za mu iya baki ƙoƙarinmu don ganin cewa mun ba ku maximum security da za a kula da al'amura. Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba. Sai dai na manta ban tambaye ta ba. Ita dama can ɗaki ɗaya suke da ita da ita wannan wace aka wace rasu?
Eh, ɗaki ɗaya ce.
Ok, ɗaki ɗaya kuke?
Eh.
To ba matsala. Ba matsala. An tabbata da wannan abu na san dole zai tayar muku da hankali domin a tashi a wayi gari a kisan kai kai tsaye kuma babu wani proof evidence da za ka iya kama mutum kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, na roƙe ka da tsarkin mulkinka. Allah ka tona asirin duk wanda yake da hannu a cikin kashe min wannan yarinya Nana.
Alhaji, dan Allah ka daina shiga damuwa irin wannan. Ka sani fa cewa kowane bawa da irin ƙaddarar da Allah yake ɗora masa. Mu irin tamu ƙaddarar kenan, don haka ka yi haƙuri. Kwanta kai bacci, tunanin nan yayi yawa.
Safina, ba zan iya yin bacci ba. Ko kaɗan ba na jin alamun bacci a tare da ni. Zuciyata a tsaye take can, kuma zafi take mu. Wannan damuwar ba ta bari in iya yin bacci. Da haka ko kaɗan baccin ma ni baya fuskata, ba na jin zan iya yin bacci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na roƙe ka, Allah ka tona asirin duk wanda yake da hannu wajen jefa mu a cikin wannan masifa. Amma ina ganin Alhaji ya kamata a sanar da mai gida halin da ake ciki ko?
A'a, ba za a sanar da ita yanzu ba. Saboda kisan halinta tana da ruɗewa. Idan aka sanar da ita yanzu, to ba shakka ba za ta iya tsaya ta mai da hankali akan abin da yake gabanta ba.
Haba, kun ce a baku lokaci, an baku lokaci, an baku lokaci, amma kun kasa yin komai. Tun yaushe ake baku lokaci? Ku ce za ku yi bincike amma kun kasa yin bincike.
Kai, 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 ka mutane su da Allah. Bacin zuciya ne, kaga abin da ake ciki. Na tabbata zuciya ce ta ƙofa da shi sa wannan abin ya faru, kai haƙuri.
This is the last mistake you have ever made in your life. Ka taɓa wannan kayan mai daraja. You have made a great mistake.
Kai kuma me haka? To maza ka bi shi kafin ya shiga mota, ka je ka bashi haƙuri. Bi shi maza ka je ka bashi haƙuri. Wani al'amari ne wannan haka. Haka ake yi? Mu ga abin da ke damu kuma kai lokacin za ka zo ka je ka jefa ma cikin wata rigima kuma.
Ba cikin hayyacinsa yake ba.
To amma ya cakuɗa ɗan sanda kuma ba sai lamarin abubuwan sa lalace ba.
Binciken ba mu san yadda abin
A'a, shi ita ya ce ba shi haƙuri ba ce masa laifin ba. Ni na sai da zan yi inspector zan shawo kansa.
Irin wannan ɗauki ɗaiɗai da ake mana Alhaji a gidan nan muna buƙatar taimakon su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Da Allah kuma ku yi haƙuri, na ji na ba shi haƙuri, wallahi ɓacin rai ne na rashin yan uwana. Dan Allah ku yi haƙuri.
Kuma rai ya ɓaci sai ka yi wa inspector haka. Wannan aiwata za ka yi wa mutane. Suna ta ƙoƙari su yi aiki su binciko abin da ya faru, kuma kai shikenan sai ka zo ka kama uniform ɗinsa ka daƙuma uniform ne ba. Kai in kai masa wannan yanzu kuma suka yi fushi suka daina bincike da suke ba.
Ai shi ne ya zami.
Haka ne, ku yi haƙuri wallahi.